A gurin zama ɗaya yana astaghfirullah, yana neman gafara Allah sau 100. A gurin zama ɗaya yana yin istighfar 100. Kun gane? Rabbi gifirli wa tub alayya warhamni innaka antat tawwabur rahim. Kaji yanda yake faɗa: Rabbi gifirli wa tub alayya warhamni innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ka gafarta min, ka karɓi tubana, ka ji kaina, haƙiƙa kai ne mai karɓar tuba kuma mai jin kai. A zama ɗaya manzo Allah yana karanta wannan wajen sau 100. Ko gane ba ne? Mu kuwa in muka zauna sai kakatu labarai iri-iri. Mutum ba ɗan jarida bai zama ɗan jarida haka kawai, malam. Ko ba gane ba ne? Wani labaran ma ba wanda zai fa'idantar da al'umma ba ne, bai shafe su ba sam sam. An gane? Allah ka datar da mu. Babun, Imam Bukhari ya ce babun. Wannan babun da ya ce bai faɗi wani title ba, yana nufin zai biyo baya da abubuwan, irin abubuwan da suke cikin wannan babun da ya gabata. قال حدثنا عبيد بن بعيش قال حدثنا يونس عن ابن إسحاق عن نافع عن ابن عمر قال إني لأدعو في كل شيء من أمري. Yace ni fa ina yin addu'a a cikin kowane al'amari na. Kaji, hatta an yufsiha Allahu fi mashi dabbati, har tafiyar dabba ta kanta, abin hawa na da nake hawa, ina roƙon Allah ya saita tafiyarta ta zamanto tana yin tafiya daidai da yadda ake so. Ko a nan gurin addu'a nake, ma'ana kowane al'amari nasa Allah yake kawo kuka. Kun gane? Idan ba gane ba, har ɗan acaɓa yana yin addu'an nan ga babur ɗinsa ya zauna lafiya. Kun gane? In Allah ya kai mu wayewar gari, kana yin zikirorinka, kana yin addu'o'i kaza kaza kaza, to a ciki ka haɗa hadda babur ɗinka. Eh, Allah ya zauna da shi lafiya. Kai aiki ka kare ko bulogi bai ci ba, ba addu'a ta ci ba? Ko gane ba? Kada sai kai nisa ka je can wajen bega kai fati, duka yana ciki. Ina fata an gane. To gashi nan da ya ce hatta an yufsiha Allahu fi mashi dabbati, har addu'a ta tana shiga cikin ina roƙon Allah ya saita tafiyar dabbata, hatta ara min zalika ma yasurni, in ga abin da zai faranta min rai a cikin me? A cikin tafiyar dabbata. An gane? Allahu akbar. قال حدثني أبو نعيم قال حدثنا عمر بن عبد الله أبو معاوية قال حدثنا مهاجر أبو الحسن عن عمرو بن ميمون الأودي عن عمر أنه كان فيما يدعو. Yana daga cikin abin da yake yin addu'a da shi, yana cewa: Allahumma tawaffani ma'al abrari wala tukallifni fil ashrari wa alhiqni bil akhyari. Ya Allah, ina roƙonka ka kashe ni tare da masu jin tsoron Allah. Allah, ka kashe ni tare da mutane masu da'a managarta. Ya Allah, kada ka bar ni a cikin ashararai. Wala tukallifni fil ashrari. Kun gane? Sannan wa alhiqni bil akhyari, ka riskar da ni da mutane waɗanda suke zababbu. Kana so Allah ta'ala ya kashe ka tare da masu bin sa? Kana so Allah ya raba ka da haɗuwa da ashararai? To a nan ma a duniya ka rabu da su. Kun gane? Ba yanda za a ce a nan a duniya din tare da ashararai kake kullum. Kun gane? Yan bariki, yan dandi, waɗanda suka raba hanya da Allah, ba ruwansu da saugar addini, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da annabi.
Holewa kaɗai da biyan buƙatar zuciya shine a gabansu. Waɗannan sai suka zama su ne abokanka yau da kullum. Kullum daga zancen ajo, ko ba gane ba ne, sai zancen an yi sabon baƙi na karuwai, ka gane, sai zancen wane ma sun shirya da wance, ko wane ma sun waɗe da wance. Wannan zancen kawai ake yi a tare da su, kuma suka zama su ne abokan zamanka. To kakka gaya wa Allah wannan zancen ma ka ce raba ka da ashirarai a lahira. Ba su ba ne mutanen karan a duniya, a can a lahira masu ne. Eh, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kama da mutane to yana cikin su. To ballantana shi wannan ba tashabbuhi ba ne ma, shi mukalada ce shaksiya. Kullun yana tare da fasikai, gashi gashi ga su. Kun gane? To karkace da Allah ta'ala wala tukallifni fil ashrari, kar ka banna a cikin ashrarai. A ai kai da kanka ne ka shiga cikin ashraran. Allah ke. Hadisi na gaba, قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا شقيق قال قال عبد الله أو قال يتي كان عبد الله يكسر أن يدعو بهؤلاء الدعوات. عبد الله ya kasance yana yawaita yin addu'a da wannan addu'o'i. Waɗanne ne? Rabbana aslih lana, rabbana aslih bainana, ya Allah ka gyara tsakaninmu. Wahdina sabila salami, sabilal Islami, ka shiryar da mu hanyar musulunci. Wa najjina min zulumati ila nuri, ka tseratar da mu daga duhu zuwa haske. An gane? Ba fa duhu na can wajen da ba a kunna fitila ba zuwa haske irin wannan na fitila. A'a, daga duhun shirka da jahilci zuwa ga hasken imani da ilimi, hasken tauhidi da kaɗaita Allah. Shine kake roƙon Allah ya fito da kai daga duhu ya saka ka a haske. Wasrif annal fawahisha, ya Allah ka kawar da alfasha ga barinmu. An gane? Ka kawar da alfasha ga barinmu. Ina fata an gane. Na'am, ma zahara minha wa ma batana, abin da ya bayyana a cikinta da wanda ya boyu. In dai alfasha ce, wacce ta bayyana da wacce ta boyu, Allah muna roƙonka ka fidda mu daga cikinta. Kun gane? Wa barik lana fi asma'ina, ya Allah kai albarka gare mu cikin majiyanmu, su ne asma'ina, majiyanmu. Ma'ana in Allah ya sa albarka a majiyarka, kunnenka kenan, sai ya zama kai kullun yunwar ka ji alkhairi kake yi, baka buƙatar ka ji sharri. Da kiɗa da waƙa ba su da rabo a sauraron ka. Ƙur'ani da karatu da kalimatu tayyibat, daɗaɗan kalmomi, su kake buƙatar ka ji. To Allah ya yi albarka a wannan jin kenan. Wa absarina, ya Allah ka sa albarka a idanuwanmu, magananmu. Kun gane? Sai ya zamanto abin da kake buƙata ka gani, abin da Allah ya yarda da shi ne, ba kalle-kallen bai.